Malam, ka ambaci zuma. Duk da ga shari'a ta zo da maganar zuma. Amma me tasirin zuma kuma ya kamata ya amfani da shi ko amfaninsa?
Kaga zuma tana da amfani.
Na.
A dakaice, idan mutum zai kwanta in ya sha kamar ni da kai a shekarunmu, idan muka sha teaspoon 2 zai ba mu bacci mai daɗi.
Shi zuma.
Shi zuma. Idan yaro ne, half abin nan, rabin half teaspoon, musamman yaron da ba zai iya yin bacci ba, ya ji ya cika abin aka bashi, yana taimakawa ya samu bacci nan da nan.
Ko shi zuma yana taimakawa wurin samun bacci?
Kwarai da gaske. Wannan a taƙaice kenan.
Na.
Ka gane? Sa'annan ai kaga zuma tana rayar da fata idan aka ƙone ko aka kuje, don kuma don zuma tana ɗauke da abubuwa masu ga yaƙar cuta. In aka shafa tana yaƙar cutan, kuma tana tsotso guban da ke ciki. Saboda haka kuma tana rayar da fata don tana ɗauke da sinadaran da ke ciki. Ita harin raɗab ce a tsari na ilimin sinadarai. Tana da yanayi na zafi kuma tana da yanayi na laima. Saboda haka tana magani akan duk abin da yake sanyi da kuma abin da yake bushewa. Saboda haka in aka shafa a jikin fatan da ya zamanto akwai yanayi na sanyi, tana maganinsa. In yanayi na bushewa, kamar wanda yake fatan shi yake da yawan bushewa ɗin nan, yana amfani da abin da ya shafi zuma ko zuma ya shafa, za ta rayar da shi. Wannan kenan. Abin yana da yawa.
To madal.